الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أنزل التوراة والإنجيل وأتم هذه الآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه صلاة الله ومن على هديه مستقام. Bayan haka, yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan majalisi namu mai dogon tarihi a nan masallacin ƙungiya da ke birnin Funtuwa. Yau Allah mai kowa da komai ya kawo mu muna azumi na huɗu, kuma shi ma karatun na huɗu ne ko? Azumin hijira 1443. Muna cikin Suratu Sad a ƙarshe-ƙarshenta. Muna cikin maganar sakamakon mutanen kirki da ya zama aljanna ne, musamman annabawa waɗanda Allah ta'ala ya zano su, ya ce kuma a yi magana game da su, manza Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani. To kuma sai aka zo ana faɗa aljanna da za su samu. Allah ka raba mu tare da su. To aya ta 53, haza ma tu'aduna, haka ne ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Da aka faɗi daɗin aljanna ga yanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hahaɗa masu da sauran abubuwa na aljanna, ga suna an faɗi 'ya'yan itace kuma wanda za a riƙa ci da yawa, an faɗi yadda za su riƙa zama a cikin aljannar da ke shingida da za su yi da sauransu. Sannan an zo an faɗi mata waɗanda ko mazajensu kaɗai suka sani, ba ruwansu da kalle-kalle da leƙe-leƙe da jaye-jaye da kwashe-kwashe. To bayan an yi wannan sai aka ce haza. To kun ga wannan abubuwan da aka faɗa? Kun ga waɗannan abubuwan da aka faɗa? Ma tu'aduna, alƙawarin ku kenan da aka yi. In dai kun yi hali na kirki, kun yi irin halin annabawa, to wannan shine alƙawarin. Kuma Allah baya saba alƙawari. Wannan abin da aka ce ga yadda za a samu aljanna, alƙawarin da aka yi muku kenan. Ma tu'aduna bil khitabi wa quri'a bil ghaiba, ma yu'aduna kenan. Idan an ce bil ghaiba ana magana da kamar wanda baya nan. To haza ma yu'aduna. To kaga irin waɗancan masu halin can na annabawa, alƙawarin su kenan da aka yi musu. Idan kuma an karanta bil khitab, wato kamar kana magana da wanda ke nan kusa da kai, haza ma tu'aduna. To wannan fa shine alƙawarin da ake yi muku. Matuƙar kun yi wancan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya ce a yi, kuka yi abin da ya kamata, to haza ma tu'aduna, alƙawarin ku kenan. Kuma wanda ya yi alƙawarin, wanda in ya yi alƙawari ne sai ya cika. Liyawmil hisab, ay li ajalihi, saboda ranar sakamako ku zo ku samu wannan. Shi yasa aka yi tanada muku wannan al'amarin. Haza ɗin nan da haza ta biyu tana da bambanci a fasara. Ita wannan haza ɗin ta rabawar zance ce. Wato haza, kun ga ma tu'aduna yawmil hisab, a ba shi ba, wancan tukuna yana gaba, amma dai wannan na ishara ne ga wannan haza ma tu'aduna. Na'am.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Inna hadha la rizquna. Wannan fa da kuke gani duk da aka zana na aljanna, abubuwan da aka ambata, Allah ya ce arzikin mu kenan, arzikin mu kenan. Ashe wannan ya nuna arziki, kai da in an ce arziki kawai sai ka tafi akan kuɗi, ashe baka gane me arziki ba. Duk abin da aka faɗa ɗin nan akwai kuɗi a ciki? Babu kuɗi kowane iri, la jajjayen, la fararen, la bugun Abuja, la bugun abin nan American, duk ba su ake magana ba. A'a, arziki shine moriyar rayuwa, sa'ada da sa'ida. Arziki moriyar rayuwa da samun sa'ada da sa'ida, amma ba wai arziki naira ba. Wani bai da arzikin naira, amma yana da arziki kala-kala.
Farko yana da arzikin ture masa bala'i, ba arzikin da ya kai wannan. Allah ta'ala ya tunkuɗe maka bala'i. In bala'i ya tunkaro ka, sai Allah ya kawar da shi. Wannan arziki. Kuma yawancin talakawa suna da wannan arziki amma ba sa gane. Ka duba masu kuɗi, wahalar da suke sha mana. Wannan zuwa-zuwan da ake yi, a je kaza, a je kaza, wani fa ko ciwon kai matar shi take yi sai an je Turai a duba. Ciwon kai wannan kila ma damuwa ce shi ya sa mata ciwon ka, amma sai an je Turai a duba. Dan kai wani haihuwa ma yanzu in za ta yi, can za a je a yi wata ɗaya, in ta kusa haihuwa sai a je can sai a zauna sai a haihuwa can. Kuma ka ji an haihu da matsala in aka yi wasa. Kai ko kamar fyace majina sai ka fita sallah asuba sai ka dawo ka je ana inye inye. Ba Allah ya sauke maka ba? To ɗauke matsala ba ƙaramin arziki ba ne. Talaka Allah na masa haka, sai ya ɗauke masa matsala, sai ya kawar masa da faruwar matsala. Shi kuma zai ta ganin shi a bashi kuɗin matsalan mata da bai shi, saboda bai san yadda abin yake ba ne. Su yanzu masu kuɗin ka ga yadda wasu matsalolin suke dabaibaye su, sannan ne zaka gane cewa lallai ba ƙaramar rahama da jin kai Allah ta'ala yake maka ba idan yana kawar maka da abu. Ka duba ruwan shan da muke sha, abincin da muke ci, waye inda muke kwana. Wani fa in ya zo ya ga wurin kawai cewa zai yana jira a gaya mai sanda za ku mutu. Kawai zai jira ya zo janaza sati mai zuwa. Da ya kalli ruwan da kuke sha, wurin da kuke kwana, wane ne wane ne, wallahi ji zai yi kawai shi kenan, ku sai dai ai a jira kawai ta Allah ta yi. Amma ya mutum yake rayuwa a nan, ya kaza ya kaza. Amma ko muke rayuwa lafiya lau, mu kwana mu tashi lafiya lau. In an sako ruwan famfo rabi dama kwata, wannan fafin da yake zuba ya ɗebo da kwata ya taho ya kawo a duba kawai lafiya lau. Balle ne inda ake da randan nan katuwa, kowa da kowa, yaro ya zo ya hada da majinan shi da miyan shi da waye, ya ɗauko kofi daga bakin kwata ya zuba ya sha. Ba wai cewa aka yi fa daidai ba ne. Duk inda aka ga wannan dole a gyara. Allah yana son tsafta, amma kuma yana ba da kariya ga waɗanda abin nan lalurar rayuwa ita ta sa suka tsinci kansa haka. Yakan ba su kariya fiye da waɗanda ba. Ba shi ne ake cewa ba wai small disease never kill the African man? Wai karamar cuta ai bata isa ba ta taɓa kashe ɗan Afirka. Da kuma kama haka ne ɗan Afirka, in kaga ɗan Afirka yadda yake rayuwa, ai abin da mamaki malam, da mamaki. Su in ka je ƙasashe, wannan sauran da ya zama mana alaƙaƙai, in ka je ƙasashe wallahi in ka kuskura ma aka auna aka ga sauro ne, gaba ɗaya mutane sai an raba ka da su, kulle ka za a yi. Nan Egypt, ai kaga Afirka ce amma haka ne. In dai kana da lalurar da ya shafi cizon sauro ne, asibitin ma daban ne, kuma kulle ka za a yi, baka hitowa sai ka warke. To balle Malaysia da muka je, shi ma da haka ne. Da zarar an ga kana da wani symptoms na malaria, to ɗalibai ma sun daina ganin ka kenan, akalla sai ka yi sati 2 ana treatment ɗinka, kar ka fito ka sa musu bala'i. To amma nan da Allah yaya, wani duk wata sai ya yi zazzaɓin malaria, duk wata, shi ma kanshi ya sani, ba ma jira sai an yi aure aure. Da ya ji wani ciwon kai da wani kaza ya ce malaria ce, ko ya je ya sawo ƙwayoyin ya sha, ko ya zo ya sawo ganyayyaki, yanzu ganye su turare ɗin nan da waye, ya ce kai ku dafa mu, ya sha ya sakaci kuma shi kenan. To ashe arziki, muna tare da arziki ba mu gane ba. Ba kuɗi ba ne kawai arziki. Shi yasa duk wannan abubuwan da Allah ya zano babu kuɗi a ciki, amma sai ce inna hadha la rizquna. To kun ga arzikin mu, wannan fa shine arzikin mu. Wannan shine hakikanin arzikin Allah, ya baka abubuwan biyan buƙatar rayuwa. Wato na farko kamar yadda na ce, ya kawo maka da matsaloli. To sai na biyu kuma shine ya baka kayan more rayuwa bakin gwargwado. Wani shi ma bai da arzikin kuɗi, amma yana da arzikin mutane, sai a ta kawo masa, sai a ta kawo masa, a kawo masa abinci, a kawo masa buƙatar gida, a yi kaza, a yi kaza. Shi bai ma san yadda yake rayuwa ba ma, shi kanshi bai san yadda. Shugabanmu na Izala, satin da ya wuce, ana gobe zan ta wurin nan muke magana, wata magana ta biyo, sai ya ce wallahi ni yanzu ni ban ma gane ya nike rayuwa ba, ya nike riƙe gidan, ya ake ce, wallahi ban ma gane ba ni yanzu. Saboda in dan magana kuɗi ce, shi sai daɗe ma bai ba da kuɗi. Yawanci kuɗin bayan su zo sai kaga wani ne zai zo ce a bashi, a ɗauka kuma a bashi. Wani ne zai koke, a ɗauka a bashi. Su ko kaya sai a ce an kawo wannan, an kawo wannan, ga wannan abu ya zo ga ka ko san baka cewa bai da zahin nema. Dan ni sama da shekara 30 Na san suke tafiya su mogal tare da mangal. Ka ga mangal ya sha kwana ko? Tare abokan juna, ba wai yaro da yaro ba. Bal ma an yi lokacin da shi malam ya fi shi mota. Da yana da patron wata yalo haka babba, shi kuma mangal yana da jala doguwa haka. Mun sha mu tashi mu ga patron ɗin nan an ciko ta da irin wannan tangaran din na falwaya na can sama, ya yi oda shi. Ya yi lokacin da yake smogal ɗin wannan, a zo a sai da a samu abinci, a samu yadda za a yi tafiyar da rayuwa. To ba zahin nema ne babu ba, amma sai Allah ya mai da arzikin daga baya arzikin mutane ne, su za su kawo abubuwan bukatan. Abubuwan bukatan sai a kawo. Kafin ka buƙaci ma kai kana magana baka da kuɗi, to ba kuɗin suka fiye maka ba. Dan aka baka da kuɗin ma, da an ganka kasuwa hankali ya tashi. Ko ba haka ba? A ganka ba kasuwa hankali ya tashi. Ba wai malaman mu da suka gabata ba, yanzu aka ko mu nan ka shigo kasuwa kawai wai ka zo sai wani abu, sai an taba maki, malam baka ce a kawo maka, malam baka cewa kaza. Kai kanka in ka shiga kasuwa, in dai ba cuwa-cuwa kake so ba ma, to ya kamata ba ka gane ya kamata ka daina. Ni tun da na gane cewa da wuya in je kasuwa ban taho da abu ɗaya, biyu, uku ba shi na je saye ba, kuma ba bari aka yi na saya ba, bani aka yi. Sai na ce to zuwa kasuwa ya haramta ga mutum. In ba haka ba ka zama su yan wa'ancan yan kalakatan, ka san su haka suke, kullun zakka ake. Su a wajen sun ce zakka kullun ake yi, ba sai shekara ba. Kullun cinikin ka ka ƙirga ka ɗebo ka ba su, za su dawo buguzun buguzun da babbar riga. Musamman Kaduna, ban san nan ba. Kaduna har yan shekaru ba da nisa ba haka ake yi. Mutumin kai yana aika yaran shi shago shago, za ga ana yawo haka na makalla kala, wani kuma ya hange shi kawai ya ɗauki ya kama sallah. To bai ciniki da yawa ba, kuma an zo ana nema ai mai fashi da kowan nan. Ka gani? Ko kuma wani ya duke ƙarƙashin lebur ya ce ma yaron ka ce ba ni nan. Ka gani? To in ba haka mutum yake nema ya zama ba, shi kanshi sai ya zama ko kasuwan ba bai iya zuwa, in ma ya je ma shi da kanshi ya san abin kunya ne. Saboda haka gara sai dai ya aika. To wani abun ma kan ya aika sai Allah ya kawo. Sai kaga shi abun buƙata shi aka zo aka kawo. Sai kaga mutum ya zama kayan jikinsa kansu bai da zaɓi kansu, dan ba sayan kaya yake. Wani ne zai kawo kaza, ya ce to abin ka wannan, wani ya kawo kaza, a ce to kaza, shikenan. To kaga shi ma wannan arziki ne. To kuma irin waɗannan arzikan dukkansu sun fi arzikin kuɗi. Arzikin Allah ya sauwaƙe maka matsaloli, ya kare ka daga matsaloli, da kuma arzikin Allah ya baka masu yi maka, ko ya baka arzikin abubuwan ba tare da kuɗin abubuwan ba. Duk wannan bayanin mun yi shi ne ƙarƙashin da Allah ya ce to kun ga fa wannan arzikin mu ne, ma lahu min nafad, kuma bai kare ba. Kuma ba gashi ba kuɗi aka faɗa ba, ko aljanna ana sayayya da kuɗi? Na ji dai hadisi ya tabbata na manzon Allah cewa ana zuwa kasuwa duk ran Juma'a, amma da wani kuɗi ake ciniki, ya ake yi, malamai sun karan batta, kuma har yanzu ba su tantance mana abu wanda yake tangible ba, mai kwari da za mu riƙe. Amma dai manzon Allah ce ana zuwa kasuwa, ana zuwa. Daga cikin abin da ake samowa a kasuwar ana ƙara kyau. Matarka tana dawowa ce, "Malam Abdullahi, kai na iya na ganka, ba haka ka fita ba." Ce, "Lafiya? Ka kaɓe mun menene?" Ce, "Ba ka kaɓewa ba, kyau ka ƙara." Ce, "A ake ma kin ƙara kyau." To akwai wannan sauran abubuwan kuma in Allah ya so in mun je za mu gani. Eh, saboda haka Allah ya ce arzikinmu ne bai yankewa. Wal jumlatu halun min rizqina aw khabarun thani li inna. Jumla din halun ne tun daga abin nan rizquna. Inna hadha la rizquna, wato rizquna ɗin nan hal a yanayin da 'yan aljanna suke ciki, suna cikin yanayin arziki, ko kuma ya zama khabarun thani ne li inna, labari ne na biyu na inna din, ma'ana sai ya zama inna hadha, hadha din wannan ta baya ce. To sannan la rizquna sai ya zama khabari na biyu. To kuma ma'ana la rizquna ma lahu min nafad, sai lamun ta zama ta taukidi, ta karfafawa. Lallai arzikin mu bai da karewa, arzikin mu baya karewa, baya yankewa. To ya arzikin wanda dama ba sai ya haɗa sinadari yake kera abu ba, ya za a ya kare? Allah ba sinadarai yake haɗawa ba, a ce a haɗa kaza da kaza a kera kaza, balle a ce recycling za a yi, ma'ana a kawo tsahin ƙarahuna a ce a narka su a yi kaza, ba haka yake yi ba. Shi kunci duk wani arzikin na Allah, komai nashi na halitta kunci. To yaushe kundin za ta ƙare? Ko kai aka ce ka ce kun so miliyan, magana ka za ta ƙare?
To saboda haka shi yasa malahu min nafad baya karewa, domin kun fa yakun ne, ai da'iman aw da'imun. Idan da'iman alhal, idan da'imun kenan khabarun than. Saboda haka tutur arzikin Allah baya karewa, baya yankewa. Allah kai mana arziki mai dorewa. Lamma zakara ta'ala jazaa'ul muttaqin, bayan Allah ta'ala ya ambaci sakamakon masu tsoron Allah, alladhina yattabi'una shara'i Allah, waɗanda suke bin shari'o'in Allah, wanda sakamakon nasu aljanna ne. Atba'ahu bi dhikri jaza'i tugha, to sai biyo bayan wannan zancen da kuma faɗar sakayya da sakamakon da ake zartawa akan kangararru, allazina yattabi'una al-batil, waɗanda suke biye wa ɓanna da abubuwan da suke marasa kyau, mimma tashra'uhu lahum ahwa'uhum, cikin irin abubuwan da son zuciyarsu ne suke shar'anta masu ita, aw yattabi'una fiha shayatinihim, ko kuma a cikin waɗannan abubuwa da suke bi na ɓanna suna biye ma shedaninsu ne, shedanin nan ko na aljanu ko kuma na mutane, domin dukkan su shedanu ne, domin dama min aljinnati wan nasi ne ko yawwa, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, daga aljanu da mutane. To duk wanda dai suka biye mawa da su ake. Mufassilan bainal kalamaini bismil ishara li yusawwira al ahwala ka annaha yaraha ar-ra'i. Allah ta'ala sai ya yi amfani da suna na manuniya, suna na nuni, haza kenan, dan ya raba tsakanin maganganun guda biyu da yin manuniya, domin ya suranta wa mutane yanayin yadda yake, ya zama cewa kamar mutum yana gani ido da ido, wato a tantance zance. To wannan kenan. Ko da Hausa mutum yake bayani, ya taho zur zur zur, yana ta muku bayani, yana ta muku bayani, shi azumin nan yadda ya taho, kun ga yadda aka ganin wata bana, abin ya yi daidai, an gani wurare da yawa, shi yasa ba ma wani jayayya, kaza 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 da sauransu. Sai ce to wannan kenan. To yanzu kuma kun gane zai shiga me wata magana. Yana gama wannan ganin wata ko kaza kaza, to sai aka zo yanzu an zo an fara azumi, kuma daga fara azumin nan da aka yi, inda za ku gane ana ɗaura shaidanu, daga farkon azumin nan zuwa yanzu abubuwan nan na rashin zaman lafiya da waye da sauransu kamar kuma sun ɗanyi ƙasa a dai waɗannan 'yan kwanakin huɗu. Muna fatan Allah ya sa a ɗore gaba ɗaya. To kaga irin wannan zancen, wato kayi sai ka raba, sai ka raba wani, za ka shiga wani. To shine abin da Allah ya sai ya ce mai haza.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Allah ta'ala ya ce haza, to wannan kenan. An yi magana aljanna, an yi magana 'yan aljanna da arzikin da Allah ta'ala ya ba su, da kuma quality ɗin arzikin, kwalitinsa, ƙwarinsa, da kuma lasting ɗinsa, daɗewarsa, kaji na har abada ne. To an gama wannan. Hadha al-mazkur jazaa'ul muttaqin, wannan abin da aka ambata shine sakamako na masu tsoron Allah. To za a shiga wani, wa inna lit-taghina la sharra ma'a. Kun ga su kuma kangararru suna da mafi sharrin makoma. Kangararru suna da mafi sharrin makoma. Allah ya raba mu da kangara da kangararru. Kangaran nan tana shiga ɓangarori da dama, tana shiga yanayi da dama, amma dai duk wanda ya zama yana da tsaurin ido wajen bin shari'ar Allah, kai ma ka san kangararre ne. Yasa Allah ya ce kangararru duk ya dunkule su, ya ce suna da mafi munin makoma. Menene makoman nan mai muni?
جهنم يصلونها.
Na'am.
فبئس المهاد.
Jahannama ce suke ƙonuwa da ita. Wato abin da yasa kake ga in an ce jahannama sai a ce yaslaunaha, ko a ce azabun aliyim, an gane, ko wani abu makamancin haka, saboda ana iya samun wani yanayi ko a nan duniya mutum ya ƙone bai ma san ya ƙone ba, ko sel ɗinsa na fatarsa ya lalace baya jin zafi, ko kuma wani abu na ƙwaƙwalwarsa ya samu matsala baya kai masa saƙo cewa na faji zafi. To dan kai kakka ɗauka cewa a lahira akwai yiwuwar wani ya yi irin wannan cin bilis ɗin. To shine sai aka ce a sai Allah ya ce yaslaunaha, suna ƙonuwa da ita, ma'ana suna ɗanɗana raɗaɗin zafin, suna jin shi a jika.
Ba wai kawai ƙunar bace. Ai akwai bala'in da ke sa ke zuwa ya zama wani bai ji zafin wani bala'in ba ko? To ita jahannama ba haka take ba. Duk azabar jahannama sai an maka yadda zaka ji zafinta, Allah ya sawwake. Sai an masa shi da zai shiga kai. Allah ya kiyaye, Allah sa ba dan wuta nan ko ɗaya. Inda za ku gane ƙarin abin da ake nufi, sau nawa aka samu wani bala'in ya zo masa da ya tunkuɗa wani. Malam yakan ba mu labari na wata gobara da aka yi a nan kusa da dutsen nan abin nan, ba kusa da dutsen Funtuwa gidan yake ba, amma dai a nan garin aka yi gobara. Ina jin nan waje wajen ne, ku tuna mu, wajen tsohuwar kasuwa ne ko ina ne, an dai yi gobara a taƙaice. Shi kuma yana kwance ɗaki da kurkunu. Ai kun san kurkunu, ciwon nan da aka ce yanzu yana cikin ciwon da an ga bayan shi. To kafan yayi ya shekara kafan nan ba ta miƙewa, ta makale gaba ɗaya. Kurkunun ya ci kafan, ya ci kafan, ya rure kafan, ta bai iya tashi, ko miƙewa tsaye bai iya yi. Sai aka yi gobara. Da safe an zauna ana ta makoki, an ce ya mutu, kowa ya fita amma shi ya mutu. Ana cewa ai ko to kashi ba a gani ba, to ina zai je mutumin da ko miƙewa bai iya yi? Ana ta gaisuwa, ana ta gaisuwa a ƙofar gida. Can sai ga wani ya zo ce wai gaisuwa kuke ansa? Aka ce ai ta wane wanan ce yi. Ya ce a ku je dutsen Huntuwa ku duba, na gan shi yana dawafi. Da ya je huci da zafin wuta ya manta zafin ciwon kurkunu. Da gudu ashe ya kai kanshi can, ya kuma ci gaba dawafi. Kila kun tuna malam yana bada wannan labarin. Sai da aka zo aka ce wannan ya kafa ka, sai ya duba sai ya faɗi. Kaji kuma daga nan sai da aka ɗauko shi, an tuna mai. Ashe wani bala'i sai an tuna ma in wani ya zo tun kuɗa wancan yake. Kaga yanzu wannan zafin daina jin shi yayi, kuma tun daga nan ya samu kafar shi. Ashe dalilin gobarar da Allah ya kawo dan ya warke. To ya zama ba ya gani. Kaga wasa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Rashin sani ya fi dare duhu. Allah shi ya sani. Yana kyama, waye bai kyama ai gobara? Ko makwabcinka baka so ya gobara, dan kana cikin fargaba ko baka san shi, kana fargaba wannan gobarar yadda za ta dawo gidanka, cikin fargaba kake har a samu a kashe ta. Balle irin gidajenmu, katanga haɗe, ɗaki haɗe, nan ɗakin matar ka can ɗakin matar shi, katanga ce ta raba, abinda ake yi nan da abinda ake yi nan duk ɗaya, da ana ji. To kaga irin wannan ai sai tsarewa Allah in gobara ta kama. To haka cikin sahabbai, ga sahabi ana so a yanke kafa, matar shi ta bada shawaran ku bari ya fara sallah, in ya fara sallah ba zai ji zafin ba. To duk wannan da yake nuna zafi, wani zafi na iya zuwa ka kasa jinsa, to banda lahira. In Allah ya nuface ka da shan azaba a jahannama, to sai ka ɗanɗane ta, yaslaunaha, ji za a yi a jika. Allah ya sawwaka, Allah ya kiyashe mu. Yadkhulunaha, shiga za su yi cikin azaba kuma su ɗanɗane ta. Fa bi'sal mihad, ala wadaran a ce wuta ita za a yi maka shimfiɗa da ita, wuta a ce da ita za a yi ma shimfiɗa, ala wadaran wannan shimfiɗa ba ta da daɗi. To ga wata haza ɗin nan.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Na'am, to wannan haza ɗin ita tana da bambanci da waccan ta samarta. Ita waccan haza ta raba zancen baya ne da wannan. Wato kamar da Hausa ka ce to wannan kenan. To kuma kun ga kaza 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 kaza. Ka raba wancan da wannan. Amma ita wannan hazan ainihin ta ishara ce. To wannan azabar ai al'azab al-mafhumu mimma ba'dahu, wanda aka fahimce ta ga bayanin can da ya gabata aka faɗi azabar, falyazuquhu, yan wuta su ɗanɗani azabar nan, su ji ta a jika, su ji tsananinta, su ji bala'inta. Kuma yadda take hamimun a cikin jahannama, azaban nan akwai jahannama da take dafaffa, akwai ruwan da yake dafaffe mai zafi, harun muhriqun, ruwa mai zafi mai ƙonawa, ba mai zafi irin wanda za ka sha abu da ɗumi ko ka sha shayi da zafi ba, a'a mai ƙonawa muhriq, akwai wannan. To kuma ba shi kaɗai ba, wa ghassaq, sannan kuma akwai abin da ake ce ma ghassaq, shine ruwan ciwo. Ruwan ciwo dan Allah yana da daɗin kallo.
To ya za a yi koyi daɗin sawa a baki? Ko majina ta yi daɗin sawa a baki? To balle ruwan ciwo, wannan surkani ɗin nan da surkanayu, kaga abu yana fita ba daɗi, garwaye da jini da waye, ga ɗoyi ga hamami ga haka fa za a ba su abinci su sha su ci da irin wannan. Ga zafi ga kuma wannan lalataccen, ko ba haka ba? Kuma wai in sun nemi agaji ne sai a ba su wannan. Wasu kuma an hamiman.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Ana shayar da su tafasasshen ruwa, faqatta am'a'ahum, tafasasshen ruwan sai ya tsitsinka yan hanjinsu, yan hanjin su yi fata-fata su tsitsinki saboda bala'in zafi. Shine yasilu min sadidi ahlin nar, daga ruwan ciwon yan wuta kuma sai a ba su su sha. Ko ba ruwan ciwo ba, duk abin da ya fito jikinka me kake jin zaka iya sha? Fitsarin ko babban, me kake sha'awa ka sha? Ko hawayen zaka tara ka sha? Ko zufanka zaka tara? Duk abin da ya fito jikinka ba ka san sha. To balle wannan na yan wuta na ciwo, amma a ba su su sha. Wal iyazu billah. Na'am.
وآخر من شكله أزواج.
Banda wancan ma da aka faɗa, akwai kuma wani ɗin, wani daban na azabar. Bil ifradi wa quri'a bil jam'i, bil jam'i. Ana karantawa da ifrad ɗaya kenan, wa akharu. Sannan ana karantawa wa abun nan wa ukharu, ma'ana wasu, shine jam'i ɗin. Wa akharu guda ɗaya kenan, akwai wani ma azabar, akwai wani ma ba ma shi kenan ba. Wato dalilin nau'anta azaba kala-kala, kowa da abin da ya fi tsoro, da abin da ya fi shakka, da abin da ya fi jin cewa bai san wannan abin ya same shi. Ko a duniya yanzu ai kowa da abin da ya fi tsoro ko? Wani ba abin da ya fi tsoro kamar a ce a taɓa lafiyar zafin jikin shi. Wani da kai mai bulala ɗaya, bulala wannan gara ka raba shi da naira 10,000. Haka ne ko ba haka ba ne? To wani kuma in ka ce za ka yi mai bulala 100 ka ba shi 10,000 ma ya yadda. Zai ce yawwa zo ka buga, ba dai bulala 100 ba, zo ka yi min, ba ni 10,000 kai, ba ni ma 5,000. Wani na iya cewa haka, ko ba haka ba? Wani kuma a duniya ba abin da ya fi tsoro kamar sanyi. Saboda haka shi yasa a jahannaman sai kaga a cikin azaba ta hada basifar sanyi, zam harira. Saboda wani in ba nan ka taba ba, shi ji zai yi ma to ai duk da sauƙi ma. Amma in ka taɓo nan sai ya gane, oh to ashe za a shiga uku. Saboda ka taɓo inda yake jin ba zai iya daurewa ba. Kowa da yanayinsa. To shi yasa Allah ya sanya azabobin a jahannama kala kala ne. Sai ya ce wa akharu min shaklihi. To akwai ma wani azabar min shaklihi, shigen irin wancan da ya gabata, ai mithlul mazkur, irin wancan da aka ambata, min alhamimi wal ghassaq, na daga ruwan zafi da kuma wancan ruwan ciwo. Azwaj kai kala kala dai, azaba kala kala. Ka san azabar da tafi ciwo a jahannama? Ka san ta? Azabar bakan magana. Bakan magana da ake gaya wa 'yan wuta duk tafi azabar ciwo. Kamar yadda 'yan aljanna faran magana da ake gaya masu tun farko duk tafi abin nan ni'ima zama ni'ima. Me ake gaya masu? Khuludun fala maut, an kashe mutuwa. Kun ga wannan shigowar da kuka yi, to ha abada. To wannan ya fi ni'imar daɗi. Su kuma 'yan wuta ba wai cewa ha abada yake ba su haushi ba. Babban abin da ya fi ba 'yan wuta haushi shine baƙaƙen maganganu da ake gaya musu. Baƙaƙen maganganu. Ka duba yadda sun daɗe suna ta neman a fidda su, suna ta neman kaza, suna ta neman kaza. Ƙarshe sai a ce su daina ma magana.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Yawwa, Allah ya ce ku ƙasƙanta a cikinta, ku ƙasƙantattu ne, kar ku ƙara ma mutane magana.
Yanzu a duke ka a hana ka kuka, da zafi ko babu? Amma an kai kuka sai ka wuce. Ai mun san wasu.